A samu natsuwa, kowa zai shiga, kowa za kai shi. Don Allah alhazai, mu zamanto masu biyayya a wannan lokacin, domin Allah yana son ya gani wane ne zai bi umarninsa a wannan lokacin. Allah ya ce wa ma taf'alu min khairi, abinda kun aikata na alhairi, in ji Allah, a cikin aikin haji, ya alamullah. Allah ya ce na sani. Alhairi ko yaya ne a cikin aikin haji, kana cikin wannan ainihin gwarzallan, ko mutum ne ka nuna mishi wani abu haka, ka ce ga hanyar da zaka bi, ka aikata alhairi, Allah ya sani. Saboda haka Allah yana faɗa mana wa tazawwadu, ku yi guziri, fa inna khairaz zadi taqwa. Amma fiyayyen guzirin da Allah ya ce mu yi shine tsoron Allah. Tsoron Allah ba mutum ya ce ina jin tsoron Allah a baki ba, a'a. Abinda mun ya faɗan nan shine tsoron Allah. Abinda an ce a bari shine in ka bari ka ji tsoron Allah. Abinda an ce a yi, idan ka yi ka ji tsoron Allah. Biyayya da aka ce mu yi wa shugabanni, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce mu yi biyayya da shi Allah, mu yi biyayya da manzon shi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke ba mu umarni, Allah ya ce mu yi biyayya da su. Alhazai, idan an tashi a nan zuwa Mina, a samu kuma ainihin kyakkyawan ladabi a cikin zaman Mina. Ba za a zauna a Mina ne ana hira ba. Ma'anan Mina, malamai sun ce da ma'anan burinka yanzu ya kusa cika. Ma'ana Minan, burinka yanzu ya kusa cika, ka zauna inda kana son burinka zai cika kenan. Saboda ka je wannan zangon kana burin kana son ka tafi Arfa. Ma'anan Arfa, kana son ka tafi Arfa, Allah ya sanar da kai abinda ka zo shi ka zo ka yi, ya karba, ya yarda da shi. To idan kana son ka samu wannan, dole alhaji ka bi abinda Allah ya ce. Idan an zo zaman Mina, a samu zama na ainihin yawaita zikiri da ambaton Allah, yawaita istighfari. Wanda yana da ainihin Qur'ani, a karanta shi a wurin. Wanda yake da ainihin wani addu'o'i, a yi shi a wannan gurin har zuwa wuce wanda za a yi a zuwa Arfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce babu wani rana wanda bawa zai yi addu'a, babu wani rana a cikin ranakun kwanakinmu kamar ranar Arfa. Babu wani kwanaki a cikin kwanakin rayuwarmu, a cikin ranaku kamar ranar Arfa. ‘Yan uwa alhazai, abinda shari'a take so da mu, abinda Allah yake so ya ga cewa menene Allah ya ce a yi, mun yi, shi ne Allah yake so da bayinsa. Idan mun yi haka, ranar da muka taru a Arfa, Allah ya gani yadda muka fita a cikin ladabi, mun fita da biyayya, mun fita a cikin kaskanci, Allah ya sani. Amma bisa takarimi, bisa girmamawa, Allah zai cewa mala'iku, shin wayannan bayina me ya tara su a nan? Bayan Allah ya sani. Mala'iku su ce, ya Ubangiji, ka sani, ka san abin da ya tara su, sun zo su gabatar da ainihin wannan ɗaya daga cikin rukunai da ka wajabta musu. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗa wa Allah ya duk irin addu'a wanda ka yi shi a wannan ranar, fiyayyen addu'a wanda Allah yake karɓe shi sari'an da gaggawa, addu'a yawmul Arfa. Ainihin ladabinku, an ga biyayyenku da maganan Allah, an ga ainihin yadda kun fita Kamar yadda na faɗa, Allah zai ga yadda an fita cikin kaskanci, an fita cikin tawali'u, an fita cikin tsoron shi, tukunna za mu samu wannan. ‘Yan uwa alhazai, a wannan ranan muna kira, addu'an da za ka yi, karka keɓe kanka kawai da shi. Allah mai yalwa ne na rahama, Allah mai abu ne wanda baya ƙarewa. Allah ya faɗa a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce da na mutanen farko da aka yi su a dawo da su, da waɗanda ba a yi su ba a yi su, da mu baki ɗaya mu taru a cikin wani wadi fili, kowa ya tambi Allah abin da yake so, Allah zai ba kowa abin da yake so. Amma abin da ke gurin Allah, ba abin da an taɓa ma Allah. Abin da ke gurin Allah ko ɗaya ba a taɓa shi ba. Saboda haka a wajen addu'a, alhazai, mutum ya yalwata addu'an, ka yi ma kanka, ka yi ma zuri'anka, ka yi ma ‘yan uwanka, ka yi ma iyayenka, ka yi ma ƙasanka Najeriya. A cikin addu'anka kar ka manta da jihanka, da garinka, da shugabanninmu. Mu musu addu'a da fatan Allah ya dafa musu, da fatan Allah ya taimake su. Idan mun musu addu'a na shiriya, na adalci, mu ne abin koma muna, mu ne za mu ji daɗi. Muna fata abubuwan da za a yi a wannan ranan, ‘yan uwa alhazai, ina gaya ma ainihin kaina da ku, mu yalwata addu'a, mu tsaya mu yi addu'a kamar yadda na yi bayani a wurin ainihin karatuttuka. A'a, daga wannan lokacin malamin shi ma zai je ci gaba ne, kai ma ka ci gaba da yin addu'a. Alhazai, an ce a ja ku maganan tafiya Arfa, mutum ya ce sai ya tafi wannan dutse ya hau, wannan ba shari'a ne ya ce ba. Duk inda an aje ka, kana filin Arfa, kana kuma Arfa. A yi abin da ainihin an faɗa mana shine abin da Allah ya ce. Duk abin da mun aikata na alhairi, Allah ya sani. Saboda haka wannan rana, ranan Arfa, ranan addu'a, ranan ibada wanda za a yi, da fatan alhazanmu a kula da wannan ainihin kyakkyawa ainihin sako na Allah wanda ya ce a faɗa muku. Ranan rana ne wanda Allah ya buɗe rahama, ya buɗe ƙofa na ijaba. Duk irin buƙatar da za ka roƙa, ka roƙi alhairi. Duk abin da za ka roƙa, kar ka roƙa akasin haka, kar ka roƙa abin da yake ba alhairi ba. Muna kira alhazanmu maza da mata, abin da za a yi kenan idan muka tashi daga nan zuwa Mina, zuwa Arfa, za a sake tashi zuwa Muzdalifa. Idan an tafi Muzdalifa, akwai yadda su ma shari'a a hukuma sun shirya, za a tsaya a yi sallah magariba da isha. Ana son a tsince duwatsun da za a yi jifa a wannan ranan.